Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Ƙasaitar So. Haka Ibtisam ta miƙe jiki a sanyaye suka fito, tana kallon sa ta gefen ido, ta ga ko kallon inda take bai yi ba har suka fito. Ajiyar zuciya yayi tana fita ya rintsa ido yana furzar da iskar bakinsa. Yayi ya sake kulle idonsa. Dadi da anti ba su tafi ba sai wajen 11 na dare sannan suka tafi. Aka bar Suwizi da Hamid a wajensa. Juyi kawai Ibtisam take akan gadon ta kalli Zara, ganin ta yi bacci ya saka ta miƙe zaune ta yi tagumi tana tunani, me yasa ya ƙi kallo na? Haushi na yake ji kenan? Ta tambayi kanta cikin damuwa. Ɗan share ta ɗin da ya yi ya bata mamaki, ta ji kuma babu daɗi sosai har cikin ranta. Komawa ta yi ta kwanta tana tunani har bacci ya kwashe ta. Washe gari da wuri ta tashi ta yi wanka ta shirya cikin riga da siket na atamfa wanda suka yi mata kyau suka zauna a jikinta dam. A falo ta tarar da Abba ta, ya kalle ta da murmushi ya ce, "Baby na, ya na ga kin rame?" Ya faɗa yana kallon ta da kulawa. Bata ce komai ba, ta yi murmushi tare da sunkuyar da kanta. "Me yake daminki?" Ya tambaya yana kallon ta. "Babu komai Abba," ta bashi amsa a sanyaye. "Maza ki yi breakfast ku tafi asibitin." To da to kawai ta amsa masa, amma ba ta tunanin za ta iya saka wani abu a cikinta. Basu jima sosai ba Zara ta ɗauki mota suka tafi asibitin bayan sun tafi da abinci. A asibiti kuwa yana zaune akan gado ya yi wanka ya shirya cikin dogon jeans baƙi da kuma riga body hop mai ɗan ɗame jiki kamar ba mara lafiya ba. Dan fes da shi, dan in ba dan ramar da ya yi ba babu wanda zai ce ba shi da lafiya. Hannunsa riƙe da kof ɗin shayi amma ya kasa sha, sai juya spoon ɗin yake a cikin kofin. Anta Amina da ta lura da shi, "Zai ka sha tea ɗin mana." Ɗagowa ya kalle ta sai ya ɗan sha kaɗan ya ci gaba da juya spoon ɗin. Buɗe ƙofar da aka yi ya saka ya kalli ƙofar yana jiran ya ga wanda zai shigo. Momi ce sai Zara a bayanta suka shigo cikin sallama. Cikin sakin fuska Anta Amina ta amsa suka gaisa cikin mutunci kafin ta kalli Zaid ta ce, "La lallai Zaid jiki yayi sauƙi, irin wannan kwalliya haka?" Ta faɗa da murmushi tana kallon sa. Dan murmushi kaɗan yayi kafin ta ce, "To ya jikin naka?" Da sauƙi, ya amsa a taƙaice. A lokacin Ifti ta shigo ɗakin cikin sallama, ƙarasawa ta yi wajen Anta Amina suka gaisa kafin ta kalli Zaid da ya limshe ido ta ce, "Ina kwana, ya jiki?" Ta faɗa a haɗe tana kallon sa. Banza ya yi mata bai amsa ba sai ajiye kofin tea ɗin hannunsa da ya yi yana komawa ya kwanta akan gadon. Ifti ta ɗauke wuta ganin irin zallar wulakancin da ya yi mata a gaban idon kowa, sai kawai ta ji hawaye ya cika mata ido don babu ƙarya ya jisgata. Su Momi duk sun lura tun jiya da ya farka bai mata magana ba, gashi yanzu ta yi masa magana ya yi mata banza. Momi ta ce, "Zaid, baka ji an gaishe ka ba ne?" "No mom, ban ji ba, waye ya gaishe ni?" Ya faɗa yana kallon momin da ita ma shi take kallo da mamakin abin da ya ce. Sai kawai ta ƙyale shi jin rainin hankalin da ya yi mata, bata ce masa komai ba. Dakta ne ya shigo da takarda a hannunsa ya kalli Zaid ya ce, "To Malam Zaid, ga takardar, na sallame ka, kar ka yi mana kuka dan na lura in ka sake kwana a asibitin nan tsaf zaka iya kuka." Ya faɗa cikin sigar zolaya yana kallon sa. "Allah ya ba da lafiya, ka kula dan Allah da shiga damuwa da kuma waje mai sauti sosai," ya sake faɗa yana kallon Zaid ɗin. Ɗaga masa kai kawai yayi ya amshi takardar yana miƙewa zaune. Momi ta ce, "Zaid, sai da ka takura aka yi sallamar nan ko?" "Momi, bana son zaman nan," ya faɗa yana saukowa daga kan gadon. Anta Amina ta ce, "Zaman asibiti ai ba shi da daɗi. Daman ai sai dole, amma dai dakta ya ji sauƙi, ba tilastawarsa ce ta saka aka bashi sallama ba ko?" Ta faɗa tana kallon sa. Dakta ya ce, "Ya ji sauƙi sosai ma kuwa, don da bai ji ba ai ba shi da bakin da zai ce a bashi sallamar ne. Ni mamakin ciwon nan nasa ma nake da ya farka shi kenan bai yi ba, duk da dai yana shan wahala," ya faɗa yana kallon Z ɗin. "Ni ma haka wallahi dakta, amma tunda dai an samu lafiyar an gode Allah," ta faɗa tana miƙewa tsaye. Kayan abincin da aka zo da su aka ɗauka, da kansa yake tafiyar har wajen mota. Ibtisam na bayan su tana duba wayarta da ta ga miss call. Wani saurayi ya ji yana faɗin, "Yauwa, ga ta nan ta fito, Allah ya sa ta saurare mu." Cak ya tsaya tare da juyowa ganin bata ƙaraso wajen su ba ita. Kayan jikinta yake ƙarewa kallo, ya ga mayafin jikinta ba wani babba ba ne, ga kuma kayan sun ɗan kama ta sun fito mata da surar jikinta sosai. Gashi da tana tafiya sai komai na jikinta yake motsawa. Limshe ido yayi ya buɗe a kanta lokacin da ya ƙaraso wajen samarin. "Dan Allah 'yan mata, ki tsaya ki saurare mu," saurayin ya faɗa.
Yana matsawa inda take. Kallonsa ta yi ta kuma kalli Zaid da yake kallonta. Za ta yi magana ya yi mata wani irin kallo da take bakinta ya rufe gum kamar an saka allura da zare an ɗinke mata. Hanya ya nuna mata da hannu alamun ta zo ta wuce. Da sauri ta bar wajen ta ƙarasa wajen motar. Duka mutanen wajen suka babu wanda bai ga abin da ya faru ba. Murmushi kawai suka yi suka shiga mota aka tafi gida. Suna komawa gidan sama suka tafi shi da su Hamid, su kuma suka shiga cikin gidan. Zaman falon duk sai ya ishe ta, kawai ta koma ɗaki ta kwanta. Bata san wainar da ake soyawa a falo ba. Ta jima sosai a kwance kafin ta ji an buɗe ƙofar ɗakin an shigo. Momi ce ta shigo tana faɗin, "Baby, ki zo ki kai wa Zaid abinci." Miƙewa zaune ta yi tana kallon ƙasa tare da fara lalubar ɗan kwalinta da ya kwance. "Baby, lafiya kike kuwa?" "Lafiya lau nake momi, kawai bana jin daɗi ne," ta faɗa tana miƙewa tsaye bayan ta ɗaura ɗan kwalinta. "To mu je ki kai masa." Da to kawai ta amsa mata ta biyo bayanta saboda bata san abin da za ta ce ba. Suna fitowa falon ta ga Umma da Jidda, da alama ma sun jima da zuwa dubiyar, sai ta ji hankalinta ya kwanta, tana kuma buƙatar yin magana da Umma nata. "Umma, shine ko a neme ni ko?" ta faɗa cikin shagwaba tana kallon Umma. "Ni na isa na ƙi neman ki? Na ɗauka bacci kike yi ne," ta faɗa tana kallon ta da murmushi. Ita ma murmushin ta yi. Momi ta bata tray ɗin ta ce, "Kai masa, maza ki zo." Babu yadda za ta yi ne yasa ta karɓa don tana jin kunyar Momi, amma da babu abin da zai sake kai ta wajensa ba zan dinka wulaƙanta a banza ba. Tunda ta doshi falon take jin hayaniyar mutane kaɗan kaɗan, bata kawo komai ba, kawai ta tura ƙofar da ƙafa ta shiga da sallama. Maza ta gani a zaune a falon da yawan su, gashi ta riga ta zo tsakiyar falon ga kaya a hannunta. Sunkuyawa ta yi za ta ajiye tire ɗin akan tebur. Wuyar rigarta ya ɗan yi ƙasa har kana hango saman ƙirjinta. A daidai lokacin Zaid ya fito daga ɗaki hannunsa riƙe da kwaf ɗin tea yana sha. Mugun ganin da ya yi ya saka shi sakin kofi ya faɗi a wajen ya fashe. Ita kuma wannan sautin ya ja hankalinta ga kallon wajen, sai da gabanta ya faɗi ganin yanayinsa da ya canja. Yana binta da mugun kallo wanda ya kusa saka ta fitsari a wando. "Sannu da aiki 'yan mata," ɗaya daga cikin abokan nasa ya faɗa yana kallonta da murmushi a fuskarsa. Kasa amsawa ta yi sai kallon Z ɗin da take yi, shi ma kuma ita yake kallo. Ta buɗe baki za ta yi magana ya ƙaraso wajen ya ja hannunta zuwa bedroom ɗinsa. Hamid ya kalli wanda ya yi magana a cikin abokan nasu ya ce, "Ahmad, wa ya kai ka?" Wanda aka kira da Ahmad ya ce, "Ta burge ni ne." Zaro ido Hamid ya ce, "Kar ka kuskura ya ji ka kana faɗar wannan maganar, matarsa ce fa." Bude baki suka yi dukkansu suna kallon Hamid da mamaki. Ahmad ya ce, "Matarsa? Don girman Allah da gaske?" "Na rantse da Allah da gaske nake. Kai, in ba dan matarsa ba ce, wace ce zai ja ta ɗaki haka? Kamar ba ku san halinsa ba ne?" Miƙewa Ahmad ya ce, "Ka ga tafiya ta, don ba zan zauna ya fito ya dinka bina da wannan fitinannin idan nasa ba," ya faɗa yana yin hanya ƙasa da sauri yana dariya. Zaid kuwa kawai kallonta yake amma bai ci mata komai ba, ita kuma kallon ne ba ta so don yana kashe mata jiki sosai. Takaici ne yake sake kama shi, ji yake kamar ya shaƙe ta in ya tuna a yadda ya ganta ga maza a wajen, gashi kuma wani ya tare ta ɗazu, ga wayar da ya ji tana yi, sai ya ji wani irin baƙin ciki ya sake kama shi. Zama ya yi akan gadon ya dafe kansa yana numfashi a fili, ƙirjinsa na sama da ƙasa. Ganin yanayinsa duka sai ta tsorata, hankalinta ya tashi, sai kawai ta fara yi masa kuka tun tana yi a hankali har ya fito fili dan ya ji. Rintsa ido ya yi yana jin kukanta har kansa, dama ya san wannan fushin da ya ɗauka da ita babu inda za shi wuyarta su kasance su biyu a waje ɗaya. A hankali ya miƙe ya zo inda take ya saka fingers ɗinsa ya guda biyu ya ɗago da haɓarta yana kallon yadda hawayen suke saukowa daga idonta. Hannu ya saka ya share mata hawayen yana faɗin, "Meye na kukan bayan ni ne ya kamata na yi kukan ba ke ba? Na yi miki wani abin ne?" ya faɗa muryarsa ƙasa yana kallon fuskarta. Girgiza masa kai ta yi alamun a'a. "Na da keki?" ya sake tambayar ta har lokacin yana riƙe da fuskarta. Nan ma ta girgiza kai alamun a'a. "So why the cry now? Ko kina so na sake komawa asibiti?" "A'a," ta furta kukan na sake kama ta. Zuba mata ido kawai yayi yana kallon ta. Allah ya sani bai san adadin soyayyar da yake yi wa Ibtisam ba. Kullum ƙara masa santa ake da ƙaunarta a cikin ransa. "Yanzu me kike so?" ya faɗa cikin sigar tambaya. "Abinci na kawo maka," ta faɗa tana goge idonta. "Me yasa zaki zo haka babu mayafi a jikinki? Ban san akwai baƙi ba. Me yasa kika je asibiti da ƙaramin mayafi?" Shiru ta yi bata amsa ba tana kallon ƙasa. Ya ce, "Tallan jikinki kike yi ko kuwa neman mijin aure kike yi?" Sauran kallonsa ta yi, ya lumshe ido ya buɗe alamun abin da yake nufi kenan. Girgiza masa kai ta yi alamun a'a.
Dan raina ya ɓaci kenan, ya sake faɗa yana kallonta. Nan ma girgiza masa kai ta yi alamun a'a. To me yasa? Ya faɗa yana haɗe hannayensa a ƙirjinsa yana kallonta. Shiru ta yi bata amsa ba, kanta a ƙasa dan bata san abin da za ta ce masa ba. A hankali ta iya furta "I'm sorry." Ta faɗa muryarta na ɗan rawa kaɗan. Jan hannunta ya yi ya zaunar da ita a gefen gado tare da cewa "Sorry for what, Precious?" Kallonsa ta yi, shi ma ita yake kallo, ta samu ƙarfin gwiwa tsayar da idanta a cikin nasa ta ce "For anything." Tana faɗa ta sauke idanta daga cikin nasa ta kawar da kai. Akan bedside ya zauna yana kallonta har lokacin, sai kawai ya yi murmushi sosai wanda gaba ɗaya haƙoransa sai da suka bayyana. Zuba masa ido ta yi ganin yana murmushi shi kaɗai, ya kalle ta ta ƙasan ido sai ya miƙe tsaye tare da riƙo hannunta ya ce "Da wa kuka yi waya ɗazu a asibiti?" Kallonsa ta yi kafin ta ce "Cousin ɗina ne, Hamma Amir." Girgiza kai ya ce "Ya san kina da aure?" Ɗaga masa kai ta yi alamun eh. Shi kuma wanda ya tare ki fa? Sai da ta kuma kallonsa sannan ta ce "Ban san shi ba, tun da muka zo Momi ta ce ta manta wayarta na ɗauko mata yake bi na na ƙi kula shi shine ya tsaya." Shiru yayi yana kallonta na wasu mintuna kafin ya ce "Let's go." Yana faɗar hakan ya miƙe suka fito bayi, mamakin ganin babu kowa sai kofin da ya fasa suka tsallake suka sauka. Hannunsa na riƙe da nata har ƙasa babban falon inda suke zaune suna tattaunawa akan bikin Z ɗin. Suka gansu sun shigo a lokacin su Umma sun tafi. Dafe kansa yayi tare da yamutsa fuska, Daddy ya ce "Jikin ne?" Girgiza kai yayi alamun a'a, har lokacin bai saki hannunta ba. Ka sauko a daidai, daman maganar bikin ku muke, Momi ta faɗa da murmushi tana kallonsa. Ɗan zaro ido waje yayi, bikin suwa? Kallonsa dukkansu suka yi jin abin da Momi ta ce ba a sani ba. Dan murmushi yayi kaɗan ya zauna, sai a lokacin ya saki hannunta ya ce "Daddy, ga ta nan, ka tambaye ta tana da ra'ayin zama da Z, if not babu wanda zai forcing ɗinta." Ya faɗa yana kallon Daddy da shi ma shi yake kallo. Momi ta ce "Amma zai yau fa ka dawo daga asibiti har a yi wannan maganar?" Ya kalli Momi ya ce "Abin da za a tambaya yanzu shine zai ƙara min lafiya? Daman a kansa ai na fara rashin lafiyar kuma na warke yanzu, abin da ya rage shine abin da za ta ce. Please Mommy, mu ba ta chances ita ma, kar ku damu a kaina." Daddy ya kalli Ibtisam da take zaune akan kafet kanta a ƙasa, kana ganin ta kasan tana cikin matsananciyar kunya. Daughter, kin ji abin da ya ce, daman kuma na yi miki wannan alkawarin tun ba yanzu ba. Kina son Z a matsayin mijinki? Shiru bata amsa ba sai ƙasa da ta da kanta tana jin kunya da takaicin abin da Z ya yi mata. Dan a ganinta wannan maganar da za su yi ita da shi ne, ba sai ya kawo ta a gaban iyayenta ba. Ganin ta yi shiru ya saka Daddy ya sake cewa "Daughter, ki faɗi abin da yake ranki, dukkan mu nan iyayenki ne, babu mai miki abin da ba kya so. Kina son zama da Z a matsayin mijinki?" Kallonta kawai Zaid yake yana so ya ji abin da za ta ce, zuciyarsa na ƙara gudu saboda fargaba. Ya rufe ido yana jira ya ji me za ta ce. A hankali Ibtisam ta ɗaga kai alamun e. Daddy ya yi murmushi ya ce "Kenan kin amince?" Nan ma ta ɗaga kai alamun ta yadda. Maganar Daddy ita ta saka ya buɗe ido ya kalle ta lokacin da take ɗaga kan alamun e. Ai kawai sai suka ga Zaid ya zube a wajen yayi sujudu shukur ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bashi ikon ganin ranar da ya jima yana jiran zuwanta a rayuwarsa. Da kallo dukansu suka bi shi suna murmushi har ya ɗago daga sujjadar ya koma ya zauna, sai kuma ya ɗaure fuska. Daddy ya ce "Masha Allah, Allah ya muku albarka gaba ɗayanku, ya kuma saka albarka a cikin aurenku, ya albarkace ku da yara na gari." Suka amsa da amin tana sanne kai a ƙasa. Daddy ya kalli Zaid zai yi magana sai ya ga ya zame daga kan kujerar ya zauna akan kafet, abin da baya yi kenan a rayuwarsa sai dai ka saka shi ya yi amma ba dan kansa ba. Kallon Anti Amina yayi da murmushi ya ki barin fuskarta ya ce "Daddy, Momi, ku saka baki ta yi haƙuri akan komai, na yi mata laifi da yawa a baya ko ni ban san adadin su ba." Ya faɗa yana kallon Anti Amina da take murmushi. Kafin su yi magana ta ce "Kar ka damu Zaid, komai ya wuce, ni ban taɓa ganin laifinka ba domin duk abin da kake yi kana yi ne saboda mahaifinka." Kallon ta yayi sai ya tuna lokacin da ya mare ta, sai ya yi saurin ɗauke kansa yana kallon ta. Rana ɗaya ya ji wani abu wai shi jin nauyin mutum a ransa, sai kuma ya tuna ai lokacin ita ce da laifi. Daddy da yake murmushin farin ciki ya ce "Alhamdulillah, yanzu in ka ji sauƙi sosai za ku je can Gombe ka gaisa da dangin Abban Nat a can." Kallon Daddy yayi ya ce "Ba akwai flight Kano to Gombe ba? Gobe za mu je." Ya faɗa kansa tsaye ba tare da tunanin komai ba. Amma baka gama jin sauƙi ba fa, Anta Amina ta faɗa cikin kulawa.
No, na ji sauƙi, za mu je goben ko, Precious? Ya faɗa yana zuba mata idanunsa. Duk sai ta takura, ta kasa sakewa a wajen, ta kuma kasa bashi amsa. Ta taɓe baki ganin yadda take wani sunkuyar da kai kamar munafuka. Shi kan bai ga abin sunkuyar da kai a nan ba. Daddy ya ce, "Kaga kenan, da kun je kun dawo sai a yi biki." Sai da ya kalli daddyn ya ce, "Bikin wawai?" Hararsa daddy ya ce, "Wai maganar auren wa ake yi yanzu in ba naka ba?" Ya tsina fuska yayi ya ce, "Daman ana biki ne bayan an ɗaura aure?" Momi ta ce, "Sosai ma kuwa." Ya ce, "No need event, babu abin da zan yi." Da mamaki momi ta ce, "Kana nufin haka za ku tare babu event?" Daga kai yayi kana ya ce, "Yes, ni bani da ra'ayin haka." Daddy ya ce, "Amma abokanka babu wanda ya san kaya aure, yana da kyau a yi ko walima ce ko kowa ya san Z ɗin daddy ya girma." Daddy ya ƙarasa faɗa da murmushin farin ciki a fuskarsa ganin yadda ɗan nasa ya ware lokaci ɗaya kamar ba shi ba ne ya yi kwanaki a suma ba. Ɗan murmushi ya yi kaɗan ya ce, "Wannan reasons ɗin ya saka na ce ba na so daddy, she is my wife, ba na son a yi wani walima wani ya ganta har ya ce ta yi kyau. Jealous about this." Sakin baki kawai su daddy suka yi suna kallon ikon Allah. Shi kuwa daga zuciyarsa magana take fitowa, don shi ba lusari ba ne da zai bar matarsa wasu banzaye suna kallonta ba. Momi ta ce, "Amma ita kuma friends ɗinta fa? Ai yana da kyau a ce sun zo shagalin bikinta tunda ba bazawara ba ce." Ya tsina fuska ya alamin ya gaji yayi, ya kalli momi cikin ƙosa ya ce, "Za zo suna in ta haihu." Girgiza kai kawai momi take tana mamakin rashin kunyar Zaid, wato sa zo suna in ta haihu. In ita tana da ra'ayin event ɗin fa? Daddy ya tambaye shi. "Oh dad, kana son maimaita abu guda ɗaya wallahi. Abin da nake so shi take so, ni da ita abu ɗaya ne, so babu bambancin ra'ayi a nan," ya faɗa yana kallon daddy. Dan shi ya gaji da maganar ma wallahi. "A'a, ban amince ba, in dai tana so dole a yi ko baka so," daddy ya sake bashi amsa. Shiru kawai yayi bai ce komai ba, yana kallon wani wajen daban. Dan shi a ganinsa an takura masa ne. Anta Amina murmushi kawai take tana kallon su da burgewa, don har cikin ranta tana jin daɗin kasancewar Z a matsayin mijin Ibtisam, saboda ta fi kowa sanin ba shi da halin banza. Ibtisam ita kam duka kunyar su take ji tunda ta sauke kai ƙasa ta kasa ɗagowa. Tana jin ɓarin zancen da Z yake yi, amma ta lura shi ko a jikinsa. "Precious, ki ɗago kanki kar wuyanki yayi ciwo," ya faɗa yana kallonta. Ai kuwa sai ta sake sauke kanta ƙasa tana kulle fuskarta da hannunta. Daddy ya girgiza kai ya ce, "An faɗa maka ita irin ka ce mara kunya?" Ya kalli daddy, ya kalli momi, ya kalli Anta Amina ya ce, "Wa zan ji kunya a nan? Ita ma gulma ce," ya faɗa yana taɓe bakinsa. Murmushi kawai daddy ya ce, "Shikenan, ku tashi ku je, sai ka siyi tiket ɗin Gombe, amma ka aske wannan gashin kan naka a kuma rage sajen, yayi yawa." Kamar jira kuwa yake ya miƙe tare da miƙa mata hannu alamun ta bashi hannunta. Ina ma ƙasa za ta tsage ta shige ciki, haka take ji a lokacin, saboda abin da Zaid yake mata ba ƙaramar kunya yake bata ba. Su kansu mutanen falon kallonsa kawai suke cikin mamakin ƙarfin hali irin nasa. Ganin ta ƙi miƙo masa hannun, ya kama shoulders ɗinta ya miƙar da ita tsaye, ya riƙe hannunta yana faɗin, "I don't like this kind of gossiping wallahi," ya faɗa yana jan hannunta suka yi cikin gidan. Da kallo momi ta bi su tana dariya ta ce, "Amina, aiki ya same ki," ta faɗa tana dariya sosai. Dariyar ita ma ta yi kaɗan, bata ce komai ba, don in ta ce za ta yi siriki da Zaid tabbas ita ce za ta sha wahala ba shi ba. Daddy ma dariyar yayi ya miƙe ya fita don ana jiransa. Momi ta mayar da hankalinta ga Anta Amina ta ce, "Ya kike ganin za a yi? Dan dai ba zan bar masa Ibtisan a hannunsa har su tare ba, dole ya daina ganinta." Anta Amina ta yi dariya ta ce, "Wannan aikin ku ne, dan ma umman nata ta tafi na ta yi ta ce duk yadda kuka yi." Ita ma murmushin ta yi suka ci gaba da hira a cikin nishaɗi. Tunda suka hau saman ya kasa cewa komai sai kallonta da yake fuskarsa a sake. Tallafar haɓarsa ya yi ya zube ya sake zuba mata ido, ko kiftawa baya yi. Turo baki gaba ta yi ganin irin kallon ƙurillar da yake mata ta ce, "Ni fa bana son wannan kallon, ka daina." Sai da ya lumshe ido ya buɗe sannan ya ce, "Ni kuma ina so." Kusa da ita ya dawo ya kama hannunta ya riƙe gam, ya durƙusa gwiwoyinsa a ƙasa ya kalli cikin idanta ya ce, "For the third time, do you love me, Precious?" Ya faɗa cikin wata murya da take so special wacce bai san yaya take ba. Ɗaga masa kai ta alamin e. Ya girgiza mata kai ya ce, "Ki yi magana please." Kallonsa ta yi ta mayar da idonsa ƙasa ta ce, "I love you." Das ya ji ya zauna a wajen yana riƙe da hannunta har lokacin ya ce, "Repeat it again."
Please." Kallon cikin idonsa ta yi da ya tara wani irin ruwa mai haske yana wani narai-narai, ta cillana ta idon cikin nasa duk da abin da yake fusgarta akan hakan ta ce, "I love you so much, my husband." Limshe ido yayi, jikinsa yayi wani irin bala'in sanyi, yana ji kamar ana tsitsinka kuzarin jikinsa haka yake ji. Miƙewa tsaye ya miƙar da ita, ya rungume ta tsam a jiki, ya sa jikinsa har rawa yake. "Just call me baby," ya faɗa cikin wata irin murya mai daɗin faɗa. Gumi yake ji yana keto masa, ya sake riƙe ta tsam kamar zai ɓalla mata ƙashin bayanta. Ɗago ta yayi daga jikinsa ya fara blowing kisses a ko'ina a fuskarta da wuyanta kamar wanda ya zauce haka yake yi. Ai kafin ta ce wani ya cilla bakinsa a cikin nata yana kissing ɗinta gently. Lumshe ido ta yi tana jin sabon yanayin da yake kawo mata ziyara, don babu ƙarya tana enjoying abin da yake yi. Kafarsu ce ta gagara ɗaukar su, ya faɗa kan gado ya jawo ta jikinsa ya zaunar da ita a cinyarsa, har lokacin bai bar abin da yake yi ba. Yanayin jikinta ta ji yana canjawa zuwa wanda bata taɓa tsintar kanta a ciki ba sai a lokacin. Tun daga kanta har legs tops ɗinta take jin wani abu kamar zare yana bin jikinta. Sai da ya kwashe sama da minti 5 a haka kafin ya zame bakinsa, idonsa ya kulle yana lumshe, ya koma da baya ya kwanta a kan gadon yana numfashi. Jawo ta ya kwantar da ita a ƙirjinsa, ta saka kunnenta a daidai inda zuciyarsa take, yadda take jin zuciyarsa na bugawa sai abin ya kuma saka ta cikin sabon yanayi mai wuyar faɗa. Miƙewa ta yi tana kallon fuskarsa tana lumshe ido tana sake buɗe su akan fuskarsa. Shi ma buɗe idon ya yi, ta yi saurin janye nata a ganin yadda suka canja kala suka koma kamar ba farare wanda ta gama kallon cikinsu ɗazu ba. Miƙewa zaune ya yi ya jawo fuskarsa ya haɗe da tata, hancinsu na gogar na juna, yana lumshe ido. "I love you so much, Precious, ke ce bugun zuciyata." "I love you more, my dear baby," ta faɗa ita ma idonta a lumshe kamar nasa. "Can I?" ya faɗa muryarsa a can ƙasan maƙoshi ya ce, "What?" "Just romance, please," ya faɗa yana sake goga hancinsa a kan nata. "Allow me, please," ya faɗa yana zura hannunsa a bayanta. Zip ɗin rigarta ya sauke ƙasa, ta buɗe gaba ɗaya rigar ta gaba ɗaya ya sauka ƙasa. "Oh God," ya furta lokacin da rigar ta ta yi ƙasa ya sake shiga sabon yanayi. Dukkansu sun ruɗe, cikin ƙaramin lokaci duk sun fita a hankalinsu. Zama kansa gagararsu ya yi har sai da ta kai su ga kwanciya. Jikinsa da rawa yake sosai, yana yamutsa ta ta kowane ɓangare yana faɗa mata kalaman da suke sake antaya ta cikin cakwakiyar ƙaunarsa. Kiran sallar da ya fasa ta tagar ɗakinsa ya shigo har cikin ɗakin ya ratsa ƙwaƙwalwarsu ita ya turo har kunnensu. Tsayawa ya yi da abin da yake ya riƙe ta gamgam yana sauke numfashi da sauri da sauri. Almost 10 minutes suka ɗauka suna sauke numfashi kafin su dawo hankalinsu. Da sauri ta miƙe daga jikinsa ta kifa kanta a gwiwoyinta tana jin wata irin kunya mai muguwar nauyi tana bin jikinta. Miƙewa zaunen ya yi shi ma yana murmushi sosai kafin ya kifa fuskarsa a bayan da yake buɗe ya fara goga fuskarsa a bayanta yana lumshe ido ya ce, "Babu wata kunya, gulma ce. Bayan kin gama enjoying hot romancing zaki wani kulle fuska." Sake ƙasa ta yi da kanta tana murmushi, bata san lokacin da ta ce, "Ashe baka da kunya?" Sai ta bashi dariya, ya fara dariya sosai kamar ba shi ba. Ɗago kai ta yi ta shagala da kallonsa ganin yadda yake dariya sosai har da kwanciya kamar ba Z ɗin da ta sani ba. Ko dariyar tarko ya ɗana mata, tabbas tarkon ya kamo ta sosai don ta fita a hankalinta ta shagala da kallon kyakkyawar fuskar da take dariya cikin annuri da walwala. Sai da ya gaji don kansa kana ya tsagaita dariyar yana kallonta, da alama bata san ma ya tsaya da dariyar ba, ta yi nisa wajen kallonsa. Gira ɗaya ya ɗaga mata yana rausayar da kai yana kallon cikin idonta. "Dama kana dariya haka?" ta faɗa har lokacin tana kallonsa. Mayar da fuskar sa yayi kamar ko da yaushe. Kada ran kada hanya ce, "In ina tare da Precious ba me ba zan yi ba, amma dariya tana yi maka kyau, ka dinga yi." Hancinta ya lakuce ya ce, "Zan yi, amma fa just for you only." "Me ma kika ce? Ashe ba ni da kunya ko?" "Precious, ban san wani abu kunya ba, ba mu haɗa hanya hanya ba ko mafarki. Make sure ke ma ki ajiye ta a wajen mommy before ki zo gidana, dan sai kin koma mara kunya kamar Z ɗinki. Ni dai ba zan iya komawa ba," ta faɗa tana turo baki. "Really?" Ta bashi amsa da "Yes." "Ni kuma na ce za ki koma. Mu zuba," ya faɗa yana miƙa mata hannu alamun su Ƙulla. Ita ma hannu ta miƙa masa suka ƙulla. Ya ce, "Zan baki mamaki, Precious, na tabbata wata rana da kanki zaki ce baby wanka zaka yi min," ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Rintsa idonta ta yi sosai ta ɗora hannunta akan fuskarta. Taɓe baki yayi yana ɗan murmushi kaɗan. Tayar da sallah suka ji an yi a masallaci. Dole ya miƙe ya ce, "Ki faɗi gaskiya, sai kin yi wanka za ki yi sallah, dan na ga you enjoy it better than me." Sai kuwa ta miƙe a guje ta fita daga ɗakin, bata jira ta kulle zip ɗin ba ma. Murmushi yayi mai sauti yana jin zuciyarsa wasai kamar an wanke masa ita da ruwa. Babu sauran dauɗa a tare da ita. Ya shiga ban ɗaki sai da ta gyara rigarta sannan ta sauka ƙasa. Allah ya taimaka babu kowa a falon, ta faɗa ɗaki a guje. Bata sake bari sun haɗu ba har dare. Shi ma lokacin ta fito cin abinci ne. Ya zo wucewa ta wajen dining room ɗin ya ganta a tsaye tana ajiye abinci akan dining ɗin har ya gota ya dawo ya kama ƙugu yana kallon ta ya ce, "Kin gama ɓuyar?" Kallon fuskarsa ta yi sai ta ga ya rage gashin ba kamar da safe ba. Wannan zanen na kansa ya cike shi, babu shi, sai ya yi kyau. Zatin kyansa ya fito sosai. Ɗauke kai ta yi bata ce komai ba, tana niyyar wucewa ta koma kicin. Hanya ya tare mata, fuskarsa babu walwala ya ce, "Ina miki magana kin yi shiru, za mu yi faɗa da ke akan haka." Cikin shagwaɓa ta ce, "To me zan ce maka? Hakan ma da kika ce is okay," ya faɗa yana zagayowa ta bayanta. Ya rungume ta suna kallon madubin jikin console sosai ta ga fuskarsa ta yi kyau a madubin har haske ya ƙara saboda zaman asibiti ga rama. "Ka cika ni, mama za ta iya fitowa fa ko daddy," ta faɗa cikin yanayin tsoro tana ƙoƙarin bincike jikinta. Sake riƙe ta yi sosai, har lokacin fuskarsa ba a sake take ba, ya ce, "So what in sun fito? Sun san aike matata ce." "Eh na sani, amma dai ina jin kunya. Dan Allah ka sake ni." "Saki? Kan na sake ji kin ce na sake ki, sai dai ki ce na cika miki jiki ko na sakar miki jiki, but not saki only, kin ji ko?" "Eh na ji." "To ka sakar min jikina dan Allah." Kwantar da kansa yayi akan kafaɗar ta ya ce, "Who told you jikinki ne? Bayan abin da na sani a jikin naki ko ke baki sani ba, kin ganawa kenan. Na shiga uku, ni dai ka cika ni dan Allah," ta faɗa kamar ta yi kuka tana ƙoƙarin ƙwace kanta, amma ya sake riƙe ta gam. "Ni da abuna ki ce na cika? Baki isa ba, sai na ga dama dan kaina za ta yi magana ya ce, "Shh, ba na son yawan magana please," ya faɗa yana lumshe ido yana sake kama ƙugunta sosai. Motsin da ta jiyo ne ya saka ta sake tsorata kamar ta yi kuka. Ta kalle shi ta madubin ta ga idonsa lumshe ya kwantar da kansa a kafaɗarta kamar mai bacci. "Ibtisam, baki gama jera?" Maganar Anta Amina ta makale lokacin da ta fito ganin abin da yake wakana a wajen. Komawa da baya ta yi, Ibtisam kuwa kamar ta yi kuka saboda takaici ta daddage ta ja jikinta, amma ko gezo bai yi ba, sai ma sake riƙe ta da yayi. Mamaki ya saka take kallon sa ganin ko ƙoƙarin sakinta bai yi ba, bayan tana da tabbacin ya ji shigowar mama kuma ya ji maganarta, amma bai yi wani yunƙuri na sakinta ba. Anti Amina da ta koma ciki sai kawai ta samu kanta da fashewa da dariya sosai. Tana cikin dariyar Daddy ya shigo ta ƙofar kicin ya ƙaraso falon da yake jiyo dariyar Amina. Kallonta ya yi da mamaki ya ce, "Hala wani abin farin ciki ne ya samu ko?" Tsagaita dariyar ta ce, "Babu komai, kuma kike wannan dariyar haka?" Dariyar ta kuma yi kaɗan ta ce, "Eh." Daddy ya ce, "Ai shi kenan," ya faɗa yana buɗe ƙofar da za ta sada shi da babban falon. Cak shi ma ya tsaya ganin sa a tsaye a wajen. Ibtisam ta rintse idonta, jin motsin buɗe ƙofa ya saka ta buɗe ido da sauri. Ganin Daddy ya saka ta sake jin sabuwar kunya, ta mayar da idonta ta kulle tana jin yadda hawaye suka taru a idonta. Zadda shi ma yana jin motsin sai ya buɗe idon, su ma suka haɗa ido da Daddy, sai ya ɗauke idonsa ya yi kissing ɗin neck ɗinta ya sake ta ya hau sama. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙasaitar So.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.